Wanda ya aikata istumna'i, istumna'i ya haifar masa da matsaloli tun daga kan lafiyarsa. In Allah ya yarda, ga wasu abubuwa da za ka nema ka haɗa, za ka samu waraka da izinin Allah. In mace ce, kin aikata istumna'i, wato masturbation, wasa da al'aurarki, ya zuba miki cututtuka, ya haifar miki cututtuka tun daga mara zuwa gabanki zuwa sauran dukkan inda istumna'i ke haifarwa mutum cuta a jikinsa, da izinin Allah ke ma ga abubuwan da za ki nema ki haɗa domin samun waraka daga abin da kika aikata, daga abin da ka aikata. Amma ka sani, bai yiwuwa ka magance matsala kuma daga baya ka zo ka ci gaba da aikata ta. Kaga ka yi tufka kana warwara. In dai ka san ka daina aikata istimna'i, ka tuba, to da izinin Allah wa'innan abubuwa da za mu gaya maka, ka neme su ka haɗa su, in Allah ya yadda za ka ji daɗi kuma sai kai mana addu'a. Yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Abubuwan da za ka nema ka haɗa wannan magani, abubuwan da za ki nema ki haɗa wannan magani da istimna'i ya haifar muku daga lafiyar jikinku. Na farko, ka nemi kankana. Na biyu, ka nemi ganyen mangwaro guda bakwai. Na uku, ka nemi ɗanyar citta. Na huɗu, ka nemi kurkum, wato turmeric. Na biyar, ka nemi tafarnuwa. Wa'innan abubuwa su za ka haɗa guri ɗaya, za ka tafasa su, ka tace, ka ringa zuba zuma kana sha tsawon sati 3. In Allah ya yarda, in dai mataccen mani ne, in dai matsalar ƙanƙancewar gaba ce, in dai matsalar fitar farin ruwa ce, da izinin Allah sai kai mana addu'a. Yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana.